Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi sauraron ka. To kai kuma kana son ta ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda ka janyo hankalinta kanka, saboda ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, saboda ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka, ko idan ka kira ta waya ma sai ta ƙi ta ɗaga kiranka. To kai kuma ka kamu da son ta ka rasa yanda za ka yi. To in dai har kana so ka mallake budurwar taka, in dai har kana so ka janyo hankalinta kanka, in dai har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyarta, in har kana so son ka ya shiga cikin zuciyar budurwarka ta ji tana son ka, ta ji ba wani namiji da take so a duniya bayan kai, to ka yi amfani da wannan sirrin da za mu faɗa ma yanzu. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma dukkan wani namiji saurayi da kake da budurwa, yauwa in dai kana so budurwarka ta so ka, in dai har kana so ta ƙaunace ka, in dai har kana so ka janyo hankalinta kanka, in dai har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka ta so ka, ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka sosai in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana soyayya da budurwar taka sai wani wanda ya fi ka kuɗi ko wanda ya fi ka wani abun duniya ya zo ya ɗauke hankalinta. To in har kana so ka janyo hankalinta ta rabu da wancan ta dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallaka. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirrin akan budurwarka ba. Amma in dai ka yi shi akan budurwarka, to za ka sha mamaki bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, Idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka bari ne sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to za ka tashi za ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Yawwa, to bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ƙudurce niyya, to sai ka faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim." Da niyyar Allah, budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To kullum za ka yi wuridin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Za ka yi shi ne kullum 1700 tsawon kwana 7. Kullum 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo fararen kaji mata guda uku, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirri in dai ka yi shi yadda muka faɗa ma, za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda hankalinta zai dawo kanka insha.